Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Taskar Wasanni TV. Shin ko ka san Real Madrid za ta fuskanci babban matsala yau? A ƙarƙashin doka na 246 na dokar La Liga, ya zama ma ƙungiya dole ta kasance da 'yan wasa bakwai waɗanda suke da rijista, sama da bakwai waɗanda suke da rijista ta La Liga. Duba da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana da 'yan wasa ne 10 kawai waɗanda suke available, suke da rijista a ƙarƙashin ta La Liga. Rauni ko jan kati ko katin dakatarwa, ya zama maka dole ka kasance da 'yan wasa sama da bakwai a gasa idan za ka buga gasa. Ƙarƙashin dokar ta 246 sun tanaji cewa muddin ka buga wasa ba da 'yan wasa da suke sama da bakwai wanda suke da rijista a La Liga ba, za a dakatar da wasan ne kai tsaye, a ba wa'incan maki 3, kuma sannan a ba su ƙwallo uku a raganka, ma'ana za a maka walk over kuma tare da ci 3-0. To yanzu ƙungiyar ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti yana da 'yan wasa ne 10 lafiyayyu halastattu wanda za su iya doka wasan ta Real Mallorca. Yana da 'yan wasa Thibaut Courtois, Fran Garcia, Jesus Vallejo, Fede Valverde, Luka Modric, Dani Ceballos, Arda Güler, Endrick, Jude Bellingham da Mbappe. A fafatawan da za su yi, ya zama mai wajibi ya kasance da 'yan wasan nan guda bakwai daga cikinsu tun daga farkon lokaci har zuwa ƙarshe. Idan aka samu haka, akasin haka, kar ku manta za a zaftare a dakatar da wasan, ko da suna cin nawa ne, za a dakatar da wasan a ba Real Mallorca maki 3 da ƙwallo uku a ragansu. To a matsayinka na magoyin ƙwallon ƙafa ta Madrid, shin kana ganin ya kamata ya sa wa'innan 'yan wasan guda 10 da suka rage mai gaba ɗaya ya fafata da su har zuwa ƙarshen lokaci, ko ya yi yana ajiyewa yana canzawa? To wannan ya rage gare ka, ka ajiye mana ra'ayinka a comment section. Daga nan ta haka Taskar Wasanni TV, ni ne Misbahu Musa Wala MYG ko da yaushe.